Amma Malam Isu Abubakar Kado, ta yaya ƙasa kamar Jamhuriyar Nijar za ta iya ribanta daga waɗannan ayyuka na ƙungiyar BRICS a nan gaba, duba da cewa tana da arzikin ma'adinai, kuma dukkanin waɗannan ƙasashe masu bunƙasar tattalin arziki suna buƙatar ma'adinai kamar uranium, kamar fetur da Nijar ɗin da ta mallaka? Kuma ta yaya ne za a irin wannan ciniki domin ya kasance ba ni gishiri in ba kamanda tsakanin Nijar da waɗannan ƙasashe na BRICS?
To nan Nijar za ta yi amfani, don ka san Nijar tana cikin ƙungiya wagga wadda aka ce ma sefa. Ita wagga ƙungiya ta sefa, in kai ciniki dole kuɗin ka sai sun bi ta banka wanga na Bank Central na Horanshi. Sai sun hidda wani ɗan ribobin su, wannan abu su dai ne ka abin da sun ga dama da kuɗin. To yanzu da yake su waɗanga ɗan BRICS sun ce za su yi ciniki, kamar yanzu uranium ɗinmu ko petrol ko zinariyanmu suna son saye, za su yi ciniki tsakaninmu da su ne. Da kuɗinmu kuma za su yi, ba sai an kewaya ba an shiga euro ko an shiga dola. Wato sai fakin ne za a bamu. Mu kuma in muna sayan wani abu wurin su, da in kamar suna sayan wani abu gare mu, da kuɗin su ne za su zo su sayi. To ka san suna da cikin mutane ne masu arziki bunƙasashe, kuɗin su in suka shigo, mu ma wurin sayar da wannan kuɗin su, kamar in muna son wani ciniki, ka san in muna da kuɗi irin nasu biya muna son sai da akwai 'yan ribar da za mu samu ciki. Kamar dai ƙasashe masu tasowa irin kamar Niger, in aka samu aka yi aka kulla harkoki da 'yan BRICS, ga gani na za a amfani. Kaga dai 'yan BRICS ɗin ga ka'idar su ba su shiga harkar al'adun gargajiya na ƙasashenmu. Kaga cikin tsarin BRICS ba a zuwa a shiga cikin kamar turawa waɗanga na tare da horon shi da su Jamus ke yi. Abu diya sai su ce in ba ka yarda ba da wannan tsarin, ba za ka samu alaƙa ba ta wani tattalin arziki tare da su.